Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ɓangaren Sabrin kuwa yanzu ta saki jiki sosai, walwalarta ta dawo, ta kuma fahimci komai da ya rufe mata a baya. Ta ba wa iyayenta haƙuri akan ɓata musu da ta yi ranar aurenta da Lukman. Shi ma Lukman ɗin ta neme shi ta ba shi haƙuri. Bayan sati ɗaya da rabi aka kammala komai na shirye-shiryen bikin. A ranar ne kuma za a fara shagalin biki. Tuni Azima ta zo Najeriya ita da 'ya'yanta da mijinta. A ranar wata Alhamis ne aka yi kamun su amare da angwaye. Sun yi kyau matuƙa. Tsayawa gaya muku tsarin gurin bikin ma ɓata lokaci ne. Daga Sabrin har Mubina ba su san cewa 'yan uwan juna za su aura ba. Sai a ranar kamu bayan kowaccensu ta zauna ita da angonta a mazauninsu. Sabrin ce ta sunkuyo saitin kunnen angonta ta ce, "Baby na, ka ce yayan namu 'yar uwata zai aura ban sani ba." Ba da mamaki Asim ya kalle ta, "'Yar uwarki fa kika ce, baby?" Ya tambaya. "I, yayata ce, 'yar gidan Baba Babba, yayan Abba." Nan fa Asim ya cika da mamaki ya ce, "Ikon Allah kenan. Dukanmu mun kamu da son jini ɗaya ba tare da sanin ɗaya daga cikinmu ba." Shi ma ango Mubin sai kuskus suke shi da amaryarsa, da alama irin wannan maganar ce suke tattaunawa, duba ga yanda suke kallon side ɗin da su Asim suke. Nasrin an zama 'yan mata a gurin kamu, sai soyayya suke sha ita da Yaya Lukman, kamar dama can sun yi shekaru a tare. Jebi ma tuni ya karɓi lambar Muniba a hannun Sabrin, suka fara soyayya su ma suna tare a gun kamun. Dukkanin masoyan sun dace da juna sosai. Jalila bata je kamun ba. Duk da cewa yanzu ta haƙura ta cire Asim a ranta, amma gudun kada asirinta ya tonu yasa bata je ba. Haka taron kamu ya watse, kowa yana cike da farin ciki, shagali ne irin na 'ya'yan manya. Ranar Juma'a aka yi ƙayatacciyar dinner ta gani ta faɗa. Ranar Asabar aka ɗaura auren Mubin Bello da amaryarsa Mubina Bashir. Sai Asim Bello Mai Dala da amaryarsa Sabrin Salis. Auren Mubin aka fara ɗaurawa saboda shine babba, sannan auren Asim. Wannan Asabar ce da ta shiga kundin tarihin ango Asim da amaryarsa Sabrin. Rana ce ta farin cikin su. Da yamma aka miƙa amare dukkaninsu, sai dai kafin nan sai da aka fara kai su Gadon Ƙaya gurin Mom aka damƙa masa amanar su. Tsayawa gaya muku kyau da tsaruwar ɗakin Sabrin ɓata lokaci ne, domin duk da kasancewar iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne, hakan bai hana su nuna bajinta ba gurin yi mata kayan ɗaki. Dama kayan ɗakinta da aka jera gidan Lukman ne aka je aka kwaso aka mayar da su gidan Asim. Ango da amarya suna cikin tsantsan farin ciki a wannan ranar. Nafila suka yi raka'a biyu suka gode wa buwayi gagara misali wanda ya ara musu yawancin rai da lokaci na ganin wannan rana mai ɗumbin tarihi a rayuwarsu. A yau dukkan mafarkansu na mallakar juna sun cika. Bayan kwana 2 da kai amarya, ranar Litinin da misalin ƙarfe 3 na rana, Asim na zaune a kan kujerar falo yana kallon TV hankalinsa a kwance. Sabrin ta shigo falon cikin takunta na ƙasaita tana zuba masa murmushi, ta zo dab da shi ta zauna tana faɗar, "Barka da hutawa, Wusbi." Shi ma murmushin ya yi mata yana faɗar, "Yauwa, barka da fitowa kyakkyawar amaryata." Tafin hannu ta saka ta rufe fuskarta alamar jin kunya, yayin da ya ƙura wa zanen ƙunshin da ke hannunta ido. Har ya buɗi baki zai ce wani abu ya jiyo sallama daga ƙofar falo. Juyawa baya yayi ya kalli ƙofar tare da faɗar, "Shigo." Iliya mai gadinsa ne ya shigo riƙe da wata farar leda a hannunsa. Ya durƙusa ƙasa yana gaida mai gidansa. "Me ya faru, Iliya?" Asim ya tambaya. Iliya ya sunkuyar da kansa alamar girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, daman saƙo ne aka kawo maka." Ya faɗa yana miƙa masa leda hannunsa. Da alamar mamaki a fuskarsa ya ce, "Wa ya kawo saƙon?" "Wani matashi ne, ni ma ban san shi ba. Na so ya bari na kira ka ya ƙi, kuma na tambaye shi wa ya aiko shi sai ya ce Amsar tana cikin ledar. Jin hakan yasa na ƙyale shi ya tafi. Iliya ya faɗa. Gaɗa kai yayi ya ce, "Okay, tashi ka je, na gode sosai." Iliya ya miƙe ya fice daga falon. Bayan fitarsa Asim ya zazzage ledar yana dubawa. Wani plate ɗin CD ya gani sabo gar da shi. Sai wata zungureriyar farar takarda, sai wasu hotuna guda biyu a ciki. Da mamaki suke kallon kayan. Hotunan ne suka fi jan hankalin Sabrin, ta kai hannu ta ɗauko su tana dubawa. Mamakinta ne ya ƙaru ganin hoton ƙawarta Jalila a sanye da hijabi har ƙasa, ga niƙab ɗaure a kanta, tana tsaye gefen titi. To wa ya aiko wannan, ko Jalila ce? Kallon Asim ta yi ta ce, "Hotunan ƙawata Jalila ne wannan. Baby, karanta takardar mu ji." Ba musu ya warware takardar domin shi ma ya ƙagu ya ji meye a ciki. Ya fara karantawa a bayyane kamar haka. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku waɗannan masoyan, waɗanda suka gina soyayyarsu a kan tubalin gaskiya da riƙon amana. Ina taya ku murnar amarcewa tare da fatan Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa. Ya kare ku daga sharrin mahassada da makirai kamar yadda kuka faɗa a baya. A yau zan bayyana muku da wani ɓoyayyen al'amarin da baku san da shi ba. Duk da abin ya riga ya wuce, amma yana da kyau ku sani domin ku san irin zaman da za ku yi da wanda ya ƙulla muku wannan gudun afkuwar wata matsala a gaba. Ba zan kama suna ba, sai dai ina shaida muku cewa a cikin wannan faifan CD da ke tare da takardar nan za ku samu amsar tambayoyin da ƙwaƙwalwarku ke muku a lokacin da kuke karanta wannan saƙo nawa. Na bar ku lafiya. Daga jakadiyar tonon silili. Kallon juna suka yi ido cikin ido, ba wanda ya samu damar yin magana. Sabrin ce ta yi saurin ɗaukar CD ta fito da shi daga cikin gidansa, ta nufi gurin DVD. Ta saka CD tare da ƙura volume, ta dawo ta zauna domin kanta ya gama ɗaurewa. Ba komai ba ne a cikin bidiyon face duk wani motsi na Jalila a ranar da ta kai wa Asim saƙo a kasuwa. Bidiyon ya fara ne tun daga lokacin da ta tari Napep a ƙofar gidansu ta shiga zuwanta kasuwa, da lokacin da ta bawa yaro saƙo ya miƙa wa Asim. Har zuwa lokacin fitowar ta titi da cire niƙab ɗin fuskar da ta yi. Asim da Sabrin suka nutsu suna kallon wannan matar da nazarinta, ba sa ko motsawa, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Sabrin ta gane layin su ne matar ta fito, amma bata fahimci ko wace ba sai da aka zo inda ta yaye fuskarta. Wata uwar zabura ta yi ta miƙe tsaye tana faɗar, "Jalila ƙawata, dama Jalila ke ce kika saka ni cikin halin da na shiga a baya. Ina kiran ki da ƙawar amana, ashe ba 'yar amana bace ke, mayaudariya ce, macuciya, azzaluma. Me na tsare miki kika min haka?" A rikice take maganganun tana in'ina domin ta riga ta gama burkicewa da ganin wannan sidin. Asim ya miƙe jiki ba ƙwari ya shiga lallashinta. Da ya ga ta ɗan nutsu a lokacin ne ya bata labarin zuwansa Katsina lokacin bikin Zee da abin da Jalila ta gaya masa bayan ta bi shi a baya. Miƙewa ya nufi ɗaki inda ya ajiye tsohuwar jakar tarkacensa tun kan ya yi aure. Ya ɗauko wannan fayil inda Jalila ta aika masa ya fito da shi, domin shi sai a lokacin ya tuno bai kalli sidin ba. Tsabar ɓacin ran da ya shiga a wancan lokacin. Fayil ɗin ya miƙa Sabrin ta buɗe tare da duba hotunan da ke ciki. Ƙwallar takaici ce ta zubo mata, ta saka hannu ta share ta. Sannan ta ce, "Waɗannan hotuna an ɗauke su ne tun lokacin da nake zaune a garin Katsina. Zee ce ta yi mana su lokacin muna wasan ware goro, shine ta turo min a wayata. Ni ko saboda rashin kula ban damu da goge su ba, shine Jalila ta yi amfani da su ta kassara ni. Share hawayenki baby na, na yarda da ke 100%. Yanzu dai bari mu ga makiran me ta saka a cikin wannan sidin." Ya faɗa yana miƙewa riƙe da sidin a hannu ya nufi gun DVD. Da ya saka ne ya dawo ya zauna. Ba komai ba ne a cikin sidin face bidiyon rawar Lili da Sabrin a ranar bikin Zee da inda Momi ke masu liƙi. Kalla suke tana share hawaye, ta rasa me ta yi wa Jalila da zafi haka da take son ganin bayanta. Asim ne ya matso ya rarrashe ta sosai tare da kwantar mata da hankali. Ya ce, "Sai mu gode wa Allah da ya fallasa mana wannan sirrin kafin ta mana babbar illa fiye da baya. Yanzu ki kira ta ki ce ta zo yanzun nan, kina son ganin ta. Ina so ne na ga ya za ta yi idan ta gano cewa asirinta ya fallasa." Waya ta janyo ba tare da ta ce komai ba ta kira Jalila ta ce ta zo gidanta tana neman ta.
Lokacin da kiran Sabrin ya shiga wayar Jalila, tana tare da Shafi'u suna tsare-tsaren yadda shagalin aurensu zai kasance. Bayan sun gama wayar ne ta yi sallama da Shafi'u, ta shiga cikin gida ta shaida wa ummanta za ta tafi gidan Sabrin. Ta rasa dalilin da ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya. Tunda ta samu kiran ƙawar ta, ƙirjinta ke harbawa da ƙarfi da ƙarfi-ƙarfi. Wani irin tsoro ne ya mamaye zuciyarta. A haka ta nufi gidan Sabrin ɗin cike da fargabar me za ta tarar a can. Ko da Jalila ta ƙaraso gidan, still suna falo suna dakon jiranta, ba wanda ya tashi daga inda yake. Kowannensu sai saƙe-saƙen abin da ya dace ya mata idan ta zo yake. Da sallama ta shigo falon, gabanta na tsananta faɗuwa ganin damuwa a fuskokinsu. Tawa, lafiya da kike nema na cikin gaggawa haka? Hawaye ne suka zubo a kuncin Sabrin, ta ma kasa magana. Ganin yadda ƙawar ta ke son raina mata hankali, jiya da ta yi kamar bata san komai ba. Jalila ta ci gaba da bin su da kallo ganin duk sun yi shiru. Kin cutar da ni ƙawata, kin zalunce ni. Na riƙe ki da zuciya ɗaya, ashe ke da biyu kike zaune da ni. Ras ras gaban Jalila ya faɗi, amma sai ta dake ta ce, ban gane ba Tawan. Wannan wace irin magana ce? Ko kin manta wace ce ni? Ƙawar amanar ki ce fa. Cikin zubar da hawaye Sabrin ta ce, da kenan. Na ɗauka kina da amana, ashe ba haka ba ne. Har ta buɗi baki za ta yi musu kawai sai Asim ya ɗaga masa hannu alamar ta dakata. Bai yi magana ba, ya wuce gun kayan kallo ya saka disc ɗin da suka fara kalla. Hotonta ne ya bayyana a fuskar ƙatuwar screen TV da ke manne a bangon ɗakin. Zazzaro ido waje ta yi alamar firgici. Nan take gumi ya fara keto mata ta ko'ina. Muzurai ta shiga yi tana ‘yan soshe-soshe. Dama an ce mara gaskiya ko cikin ruwa jiɓi jiɓi yake yi. Gaba ɗaya ta gama firgicewa, take idonta ya fara zubar da hawaye mai zafi. Ta ma kasa magana, bakinta sai karkarwa yake. Asim ne ya matso cikin matuƙar ɓacin rai ya ce, to ya kika yi shiru? To ya kika yi shiru, ƙawar amana? Wannan ita ce kalar taki amanar. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Kuma in dai aka juri zuwa rafi, to wata rana tulu zai fashe. Kin yi zamba cikin aminci, yau gashi Allah ya toni asirinki. Kuma da sannu zaki girbi abin da kika shuka. Dan Allah ku yi haƙuri, haƙiƙa na aikata zunubai da yawa, ku rufa min asiri. Idan iyayena suka ji wannan labarin za su yi mummunar saɓa min. Haka ma wanda zan aura ya tsani munafiki da azzalumi. Yana jin wannan labarin zai fasa aurena. A wannan lokacin fasa aurena yana nufin rasa nutsuwata gaba ɗaya, domin ina matuƙar son shi, ku yafe min. Jalila ta faɗa tana rushewa da wani matsanancin kuka. Sabrin ta ɗago rinannun idonta ta zuba mata su tana faɗan, me yasa Jalila? Me yasa kika nemi raba ni da wanda kike da tabbacin shine farin ciki na? Me na tsare maki a rayuwa da kika min haka? Ki yi haƙuri ƙawata, a baya na tsane ki a cikin zuciyata saboda yanda na ga Asim yana son ki bayan ina matuƙar son shi. Ina matuƙar son shi a lokacin. Tun lokacin da kika nuna min hotonsa na kamu da tsananin son sa. Bayan na gano matsayinsa a gunki sai na shiga neman hanyar da zan raba ki da shi, ban samu ba. Kwatsam sai ga kiran shi ya shigo a wayata lokacin muna Katsina. Tun daga lokacin ne kuma na fara aiwatar da shiri na a kanki. Nan fa ta kwashe duk abin da ta aikata ta sanar da su, har saƙunan soyayya da take tura masa. Ran Asim in yayi dubu ya ɓaci. Dama gashi da saurin hasala kamar kwaɗo. Zuciya ce ta ɗebe shi ya matsa gab da Jalila. Ji kake kau kau kau. Ya wanke ta da lafiyayyun mari har guda huɗu. Kafin ta gama tantance yanayin da take ciki tuni ya wullar da ita ƙasa ya dinga bol da ita. Shurinta kawai yake duk inda ya samu, bai damu da za ta iya jin ciwo ba. Da farko Sabrin bata yi yunƙurin bada haƙuri ba, ta bar shi don ya ɗebe masa haushinta, domin ita ma da za ta iya a yau da ta aikata fiye da hakan. Domin Jalila bata cancanci yafiya ba, amma ganin abin nashi ya zarta makaɗi da rawa har yana neman hallaka 'yan mutane ya saka ta shiga tsakaninsu, har ya shure ta bai sani ba domin idonsa ya gama rufewa. Ƙarar faɗuwarta a ƙasa tim da ya ji shine ya dawo da shi hayyacinsa. Da gudu ya yo kanta yana mata sannu, alamun tashin hankali sun bayyana ƙarara a fuskarsa. Ganin hankalinsa ya koma ga matarsa ya saka Jalila ta rarumi jakarta ta rarrafa ta sulale daga gidan, ko takalminta bata tsaya nema ba.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.